Bismillahir Rahmanir Rahim. Nuriya kashi na 40. Mama ta dinga ɗan shafa bayanta a hankali tana kallon ta tace, "Daughter na, ki yi haƙuri kin ji? Insha Allah a hankali zai daina dukkan abin da yake yi marar daɗi. Bana so ki saka damuwa a ranki ko kaɗan. Faɗa min, tun yaushe kika fama da zafin jikin nan?" Ajiyar zuciya ta sauke tana tuna ranar da yake faɗin can dama haka jikinta yake da gumi ko da yaushe, tace, "Eh." To ita ina ta san jikinta na da wani gumi ko ba shi da shi? Yanzu abin da ya fi damunta shine a gabanta, don haka sau ta ce dama haka yake jikin nata. A dole maman nata ta ƙyale ta, ta bata damar kwanciya. Sam ta ƙi rarrashin ta don ba ta so ta fara masa da ɗan sauƙi. Alamu sun nuna kan cewa ɗan nasu ya damu da yarinyar tasu sosai, amma mu je zuwa. Idan mace bata isa ta canza namiji ba, wani ake yi ne kenan? Nannauyan bacci ta yi wanda ya kar da ita farkawa, ta shiga wanka ta fito tana jin jikinta tamkar an mata sata. Shaddar da ke ajiye ta ɗauko ta warware ninkin nata ta ware idanuwanta, domin ɗinkin da kalar shaddar gaba ɗaya sun tafi da ita. Murmushi ta yi ganin har da sarƙa da ɗan kunne. Sallolin da suke kanta ta Shaddar da ke ajiye ta ɗauka ta warware ɗinkin tana kallonta, domin ɗinkin da kalar shaddar gaba ɗaya sun tafi da ita. Murmushi ta yi ganin har da sarƙa da ɗan kunne. Sallolin da suke kanta ta gabatar tana mamakin lallai ma ta fara zama raguwa. Tafiya a jirgi ba a ƙafa ba fa. Da gaggawa ta shiga saka kayan bayan ta gama, domin mama ta yi kiranta cewa ta taho dining ana jiranta. Turare ta ɗauka ta yi wa kanta wankansa kamar yadda ta saba, tana ji an ce ƙasan zuciyarta tana missing ɗinsa sosai. A hankali take saukowa bayan ta kashe ɗaurinta. Saukowarta da slippers ɗin yawo a jikin falon a ƙafarta, ta sauko daidai Chief ya cikin ya zo wucewa. Irin gaisuwar da yake mata ya saka ta yin murmushi kawai tana kallon sa ta ce, "Anty, zan shigo da kaina." Ita ma murmushi a wadace a fuskanta take amsawa, sannan ta ɓata waje ta wuce. Tunda ta tunkaro makeken tebul ɗin idanuwanta suka sarƙe da na juna. Kallonta yake yi tun daga ƙasa har sama, sannan ya sakar mata lallausan murmushi, sai dai ga mamakinsa bata mayar masa da murmushin ba. Hasali ma kanta ta cire a kansa ta ci gaba da gaishe da mama da Hajiya, sannan ta nemi nufar kujerar da Murjani take gefenta tana niyyar ta zauna. "A nan za ki zauna fa?" Ya faɗa a sanyaye ainun a lokacin da ya miƙe ya ja mata kujerar gefensa ta ɓarin dama. Kujerar ta kalla zuciyarta na mutsutsuka, ta maida dubanta kan arniyar da ke zaune gefensa na hagu. Burinsu kuwa ɓarinsa kuwa Jamila ce tuni ta shiga cin abinci hankali kwance. Numfashi ta ja ta sake kallon yanayin zaman. Suturar da ke jikinta kanta sutura ce da ta dace a ce ta sa su matayensa, amma shi ne wannan karuwar mai faratun nan za ta ce ita za ta sa irin su. Sai dai mutanen da ke wajen ba za ta taɓa ƙin zuwa ta zauna wajen da yake nuna mata ba. Jiki a mace ta ƙarasa ta zauna tana jan kujera da kanta. Komawa yayi ya zauna yana sake kallon ta, shi fa duk hankalinsa ya gaza kwanciya. Ba haka suka saba rayuwa da ita sati biyun nan ba. Ya rayu da ita kamar daɗin zama da ita zai kai shi ƙiyama, sai yanzu ta rinƙa haɗe masa fuska. Ƙasa-ƙasa sosai ya buɗi bakinsa a hankali da Baby ke zuba abincin da mamanta ta umarce kan ta zuba wa kowa ya ci. "Wai me yake damun ki ne?" Yana faɗa ne yana ƙoƙarin kama hannunta. A hankali ta janye hannun nata ta sake lumshe idanuwanta tana daidaita natsuwarta. Baby na gama zubawa ta zauna. Daidai lokacin ne waɗanda ba su fara ci ba suka fara ci, domin Jamila har ta gama. Ciki banda mutum biyu kan giwar da ya zuba wa Nuriya ido yana son karantar ta. Sai ita da ke riƙe da cokalin cin abinci tana ɗoka shi a cikin plate ɗin yana ba da wani irin sautin da ita sam ba ta ji domin ta afka a dogon tunani. Kusan kowa kallonta yake yi, amma ita bata ma san ana yi ba. Hajiya kuwa idanuwanta kamar za su faɗo, ƙirjin Nuriya ta fi ƙurawa ido. Abin da take son sani ɗaya ne tak, shin ta saka brazier ta yanzu matan zamani mai ciko ko kuwa ƙirjinta ne ya fara girma fiye da da? Ta san yanayin yarinyar ne don tana zama a kusa da ita ba hijabi. Ko yaya ne iyaye kan kula da irin haka. Ba ta da ƙirji sosai a yanzu kuma ya wani irin batsewa. Ita sam yanzu wannan shine a gabanta.
Da sauri ya daka mai da hannunsa wajen hannunta, da ƙarfi ya ɗora hannun nasa don har ta janye ɗin, yana kallon ta da ɗan zafi ya ce, "Hi babe, stop it. What is happen?" Da ɗan ƙarfi ya so janye hannunta ya riƙe, ta ja ta riƙe. Lokaci ɗaya mama ta miƙe da abinci tana kallon Baby wacce ta gane yarenta, ta miƙe ta bi ta. Haka ma Hajiya ta taɓa baki ta zabga wa Elizabeth harara, ta miƙe ta yi gaba, ta rage su uku kawai. A hankali Nuriya ta ja kujerar baya ta miƙe tsayinta tana kallon sa ƙasa-ƙasa ta ce, "Zan tafi, ka cika ni please sir." Gabansa sai da ya yanke ya faɗi. Tsakani da Allah kiransa da sir da ta yi sai da ya saka shi jin hankalinsa na tashi. Sai dai lamarin 'yan gayu idan ya maka riƙo sai a hankali. Hannun nata ya sake yana kallon ta ta wuce da sauri ta nufi ɗakin Baby ba tare da ta waigo ta dube shi ba. Miƙewa ya yi ya bi bayanta, ya je da ɗan sauri kaɗan ya kama abin buɗewar ya murɗa. Sai dai jin a rufe bai saka shi saka ɗora kansa a kan jikin ƙofar ba. Abin da ya fi komai ɗaga masa hankali ganewar da ya yi fushi take yi da shi, kuma da shi. Amma ai bai san me yasa take fushin da shi ba, gashi ko abincin bata ci ba, haka babu wanda ya wani ci sai Dijamila, domin Elizabeth ta fi kowa shiga tashin hankali ganin baƙon lamari. Yau Kangiwa ne ya miƙe ya bi mace don ta ƙi cin abinci ta tafi, ita fa tun ɗazun ta gane yarinyar can mai kishi ce take nunawa a kanta. To ita bata san ko Nadiya haƙura ta yi da tsakaninsu da Kangiwa ba ta bar musu soyayyar ba. In ma ba rigima irin ta fitsararrun yaran zamani ba, ina ita ina manyan kaya ne. A hankali ya ce, "In wani abin na miki, ki yi haƙuri ki faɗa min, kin ji?" Ganewar da ya ba za ta ji shi ba, ya baro wajen ya dawo falo inda suke zazzaune, ya zauna yanayinsa a firgice ya ce, "Na kasa gane kanta. Lafiya muka shigo palace ɗin nan da ita, Hajiya, har da zan fito daga mota mun ajiye zan kai ta da kaina wajen ku na ja miki rai. Shi ne za ta rinƙa wasu abubuwa daban, ko nan ɗin ne ba ta so." Ba Hajiya ba, Baby kanta sai da ta kusa ƙwarewa tana kallon sa, mamakinta mai girman gaske. Wai a sati biyun nan yayanta ya ƙara haukacewa haka? Ba ta taɓa tunanin za ta ga ranar da fushin mace ya saka shi a damuwa ba sai yau. Hajiya ta fuskance shi don ta fara tunanin nadamarta ta ce, "Mu'azzam, yaya ba za ta ji haushi ba, yaya hankalinta ba zai tashi ba? Ai idan ba ta yi fushi ba sai na damu. Bari ka ji, idan ta nuna maka ba komai ba ne ba ita ma sai na damu na fara nemo maka wata matar. Kai ka san matar arziki kuwa tana son mijinta ne domin Allah, dukkan hanyar da za ta kai shi ga halaka za ta yaƙe shi da dukkanin ƙarfinta. Ya kake tunanin ita Nuriya mai son ka don Allah ta saki rai ta zauna kusa da kai a lokacin da kake zaune kusa da waccan matar? Ita waccan ɗin me ɗinka ce? Babu wanda bai san abin da kuke aikatawa da ita ba, ciki kuwa har da Nuriya. Da ta yi haƙuri ta amshe ka a lokacin da tana son ka ne, amma da wahala ta yi haƙuri ta iya ci gaba da zama da kai a haka. Kai wasu matan ko waya ba a musu da matan waje a gabansu, wasu matan ko da matarka ce idan ba ranar kwananta ba, ba ka da ikon yin waya da ita. Kai ni ɗin nan ba zan taɓa ganin mijina ya rungumi wata a gabana ba muharramarsa ba, raina bai ɓace ba. Kai na ƙarƙare maka, ni a gaban jama'ar tasa zan zubar da haukan tunda ai lamarin dace ne. Amma ta iya janyo kanta ta yo gabanmu, ta yi mana sallamar musulunci, hankalina ya tashi da ba don na ji kukanta a jikin ƙafafun mamanta ba. Yanzu faɗa min, cikon rigar mama ce a jikinta ko nata? Inna lillahi, Baby ta ayyana a zuciyarta. To ta yi ta zauna ta yi lub uwar da ka ja, yaya za mu ƙwarashe zancen? Shikenan wannan Hajiyar tana maganar arziki ta shiga abin da ba a tambaya ba. To ita bata ma ga dalilin da zai saka a wani kawo maganar nan don Allah. Kai, la haula wala quwwata illa billah. Da sauri ta bar wajen a lokacin da yake faɗin, yanzu dama saboda wannan ɗan abin ne har za ta wani ɗaga hankalinta. Amma ai ba yau ba nake tare da Eli. Bayan wannan ni yanzu tsakanina da Eli mutunci ne kawai. Na faɗa mata ba zan iya aurenta ba, dama ba mu haɗu don aure ba, kuma na faɗa mata na bar wancan rayuwar fa. Hajiya ta sake kallon sa ta ce, "Kai na ce maka cikon nan cikon riga ne?" Da haushi-haushi ya dafe.
Gaban goshinsa yana faɗin, "Ni na sani ne, don Allah. Je ki sa ta ta ci abinci, kar ta kwanta da fushi ta ƙi cin abinci. Yanzu in ba yarinta ba a nan meye abin fushi? Kai mata kam sun ji daɗin su." Hajiya ta ringa gaɗa kanta ta cika ta batse tana kallon Eli ta fice, amma Jalila ba ta tashi ba. Ya jima nan zaune, ya juyo ya kalli ƙofar ya juya ya kalli Hajiya har ya gane ba fitowa za ta yi ba. Ya miƙe jiki ba ƙwari ya koma wajen tebul ɗin don ɗaukan wayoyinsa. A lokacin da Jamila tana masa murmushi ta ce, "Ogana, na ce yau ranar Elizabeth ne ko?" Zuba mata ido ya yi da sauri yana kallon ranar Elizabeth. Kansa ya cire ya ɗauka har da key ɗinsa ya sake kallon ta ya ce, "Ba kya so na zo ne?" Dariya ta yi tana ɗan miƙewa haɗi da juyawa kaɗan ta ce, "Ba haka ba ne ba, na dai fi so kana ta morewa sosai sosai, ni babu damuwa na da amarya ko Elizabeth." A da idan ta faɗi haka, irin ta nuna ta ɓara ma Nadiya ko Elizabeth shi abin na ɗan damunsa kaɗan, amma sai ya ji tafiyarsa wajen Elizabeth ɗin ta kwana tana kula da shi. Amma a yanzu abu ɗaya ya shiga masa ƙwaƙwalwa, shi ne zamansu da Nuriya. Da farko idan yana so su kusan raba dare suna abu ɗaya, idan ya nufe ta yakan togewa yana yi mata kallon ƙasa-ƙasa da ke mata nuni da abin da yake muradi. Kafin a hankali ya tambaye ta shin ya zo ne? Takan buɗe masa hannayenta tana ‘yar dariya. Tarin annurin da ke kan fuskarta shi yake aukawa zuciyarsa, har yake samun gamsuwa da ita sama-sama tare da ya ratsa ta ba. Amma a yanzu sai ya samu kansa da tunanin Jamila ba ma matsar rashin sha'awa ke damunta ba, har da matsalar rashin sanin ciwon kai da shegen son abin duniya da ta saka a gaba. Irin su Jamila anya ko ƙaurace mata ya yi kwata-kwata za ta damu kuwa? Sai dai fa ya ƙona kansa in yana so, amma ba dai ta wani kawo masa gyara a wani ɓari na lamarinsa ba. Ficewa ya yi bayan ya sake kallon ƙofar ya fice. A daren ne ita ɗin ta kasa bacci bayan sun sha hira da Baby sun sha da Hajiya. Mamanta ta yi kiranta ta mata nasiha da sanyayar mata da zuciya, ta nuna mata kar ta tsananta fushinta, kuma hakan ma ta yi ta bi a hankali ta nuna masa ta kawar da hanyar amsa shirme ne, kuma abin ya shige ta, so idan ya sake ganewa ya nemi kusanci da ita ta ba shi dama. Ta cika cikinta ta kwanta hankalinta, sai dai bacci ya gagara. Kwana tayi tana cirzar yanayin kwanciyar da suke da rungume filo haɗi da sauke ajiyar zuciya. Ƙarshe ma bayi ta shiga ta yi kukanta ta fito bayan ta ɗaura alwala. Tana saman sallaya aka yi kiran sallar asubahi. Tana gabatar da sallar ta canza tafiyarta ta sake neman bacci domin a yanzu tana jin sa sosai. Ai kuwa barcin ya ɗauke ta har sai kusan ƙarfe 11 na safiya ta tashi ta sake kintsawa ta yi walaha sannan ta fito da hijab ɗinta. Mutanen da ta gani ne ya sa ta zaro ido haɗi da ƙarasawa da sauri tana ambaton sunayensu farin ciki fal tare da fuskantar mahaifiyar yayanta ce wadda mata sanadiyyar zuwa gidan nan. Da shi yayan nata da ‘'yar uwarsa suka zo kawo mata ziyara yau. Kunya da nauyi yake ɗawainiya da ita. Baba ɗin irin yadda aka amshe su a gidan. Wai dama wannan aljannar duniyar gidan auren yarinyar nan ce da suke wulaƙantawa. Uwa uba ita ɗin kanta idan yadda take cike da natsuwa farin ciki ganin su ya ba su mamaki. Ko fa yake dama sun jima da fahimtar duk inda ta fito 'yar mutunci ce. Tun a lokacin da take fita neman ta ta dawo su amshe bata ɗaga kai ta ƙyale su balle ta faɗa wa mai gidanta ya mata maganar hakan. Yau dai ga babarki ta zo Balaraba har suna haramar tashi. Shiga ta biyu ta faɗin, kina ta bacci, mijinki ma zuwansa uku a kulle baya samun shiga. Hajiya ke faɗa wacce ta fito bayan ma'aikatan gidan ɗauke da kaya jiki niƙi-niƙi ta yi wa mutanen da suka riƙe Nuriya alkhairi. ‘Yar hira suka ƙara yi duk a sake. Yayanta ne shi ya sake domin dama suna zumunci, aikinsa ne ma yake da yawa da suka ɗan ɗauki lokaci. Sukan gaisa a wayar Baby dai kuma dai shi aka yi ɗaurin aurenta da komai. Bai ɗan san tafiyarta ba amma ya san dawowarsu, shi yasa ya kawo mamansa da ta damu kan ya kawo ta ta gaisa da Nuriya. Ruƙayya rakiya suka yi musu har filin gidan, inda motarsa take Mamansa ta shiga da ƙanwarsa, ya dakata jin Nuriya ta kira sa. Envelope ɗin da Hajiya ta bata ta ba su ta ce a ba su. Sai da ya nuna ba zai karɓa ba domin ko kayan can Hajiya ta fi ƙarfin ya nuna ba zai karɓa ba ne ya saka a karɓa. Fuskar mamaki ya yi yana cewa, "Yaya, a kan me ba za ka amsa ba? Yaya, dan ban isa na baka wani abun ba ‘'yar uwata ta ba da a baka. Shi ma kakata ta ba da a baka." Shi ma da kula ya ce, "A'a, kin fa san sarai dalilin da ya sa ba zan yarda mamanmu ta ji daɗin zuwa gidan nan ba. Sam ba na so kuɗin nan su shiga hannun mamana. Kin san dalilina na yin hakan, ina fama ne ina kuma faɗa wa Allah kan ya dafa min lamuranta a samun sauƙi a ciki ko da bata canza gaba ɗaya ba. Baya kasancewa an samu sauƙi a lamuranta. Kar ki ga haka, ko zuwan nan sai da ƙyar na iya amincewa don duk gani nake yi a yanzu da kika zama wani abu mama ke son hulɗa da ke." A hankali ta girgiza kanta ta langwaɓar da kai ta ce, "Anya yaya, ka yi haƙuri ka daidaita harshenka idan kana magana a kan mama. Ka sani kowane bawa da kalar lalurar rayuwarsa. Alhamdulillah mama ba ta fiye waje ta ɗauko maka magana a maƙota ba, ka ga kuwa da sauƙi. Ka ci gaba da faɗa wa Allah, insha Allah wata rana sai ka yi mamakin mama. A haka ma mamaki ne komai zai canza domin wata cece-kucen rayuwa za ta sake rufe mata ido har ta je tana ƙunci a banza a wofi. Don Allah ka amshi saƙon nan ka ba mama, ni ma zan je gidan da zarar hankali ya kwanta ka ji?" Ajiyar zuciya ya sauke ya sa hannu biyu ya ansa ya shiga mata godiya ta saka ta dariya haɗi da girgiza kanta don bata kunya ya ma ainun. Ita bata gode maka a rayuwa ba shine zai gode mata. Juyowa suka yi suka dawo wajen motar ya buɗe ya shiga, suka yi masa sallama. Maimakon su taho tare gaba ɗaya, sai Hajiya ta ce bara na ɗan yawata ƙafafuwana, kuma ta ƙi Nuriya ta bi, domin a lokacin da suke tsaye Mu'azzam ya leƙo daga saman Alhaji. Ya jima a tsaye yana kallon su ba ma kamar da suka matsa gefe ɗin nan. Nuriya ta nufi gidan tana tunanin shiga cikin wajen ma'aikatar gidan su yi aiki, ita kam ba ta son zama waje ɗaya. Hajiya kuwa ta shiga yawatawa a filin gidan a zuciyarta tana ayyana za mu ga inda halittar kishi shirme ne na mata ko mazan ma suna da shi. In ba mijin ba abin da aljanna ta haramta ga namiji da baya kishin iyalinsa, sai su ce za su yi koyi da koyarwar Nasara mai sakarwa mace mara ta yi fitsari, irin ta wataya ita ta ji daɗin rayuwa, tana da ‘yanci duk abin da ta yi niyya ba haramun ba ne a gare ta a ganinsa. Tana shigowa falon ƙamshin turarensa ne ya shaida mata cewa yana wajen. A hankali ta rinƙa satar kallon waje-waje har idanuwansu suka sarƙu da na juna. Kallon 'yan sakanni ta yi masa a hankali ta cire dubanta a kansa ta nemi shigewa ciki. Shi yana da damar ganin dariyarki da ragowar hirarki, amma ni kin ƙi kula ni ko? Wannan shi ne tsohon saurayin naki? Ya faɗa a kausashe yana duban agogon hannunsa haɗi da taɓe shi ya cire shi a hannun nasa. Sosai maganar ta ɗebe ta. Sai da ta yi iya yinta ta haɗiye, bayan ta saurare shi don ta jaddada jarabawarsa a idanuwanta, sai kuma ta juya ta ƙara ɗaga kafaɗarta ɗaya za ta fice. Da sauri ya ɗago yana kallonta, ransa na neman tunzura ya ce, "Idan kika yarda kika bar falon nan Nuriya, ban san irin hukuncin da zai iya hawa kanki ba. Ki fahimci yanayina ki dawo ki amsa tambayoyina. Ina ƙololuwar ɓacin ran da ba zan so na miƙe da nufin tarda ki ɗakin can ba." Ko a yanda ya yi maganar ta gane iya gaskiyarsa ya faɗa, don haka sai ta juyo ɗin ta dawo falon ta nemi waje ta zauna kanta a ƙasa. Cike da wani ɓacin rai ya shiga faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, idanuwansa sun rikiɗe sun juya jajir. Yayanta ya kwashi rabonsa har kamar sababbin kalamai a nan ya warwato su. Yayi yayi ya gama, kanta a ƙasa, hawayenta na kwarara, har sai da ya gaji ya kuma dube ta da wani ɓacin rai ya ce, "Ga shashasha ko? Na zauna ina miki magana kin min shiru ko? To bari ki ji, wallahi in dai har da wani abu a zuciyarki dangane da mutumin nan, ki shirya takabarsa. Ke ba shi ba, har danginsa sai na auna awonsu gaba ɗaya." Da sauri ta ɗago idanuwanta ta sauke nasa Nannauyan kallon da ke zuciyarta. Muryar ta ƙasa da tashi sosai ta dinga faɗin, "Idan ka aikata masa wani abu ko ka yanke neman abincinsa saboda hasashen da kake yi, ni zan ɗibi haramun ɗina ka shiga haƙƙinsa, domin a ƙarƙashinka yake samun abin da zai ciyar da danginsa har ma ya yi taimako. Wannan ɗin shi ne wanda ya taimaka min har ya kawo ni nan na samu aiki don na dogara da kaina. Ko a da babu wata magana a tsakanina da shi domin shi ɗin adali ne. Ko da ya so hakan, hangen min wahala ya daka shi janye bai nuna ba." Ta ajiye a hankali tana saka hijab ɗinta, ta share hawayenta, kuma ta dubansa a hankali ta ce, "Sir, kana tunanin ni ma an bani damar kula wani bayan ka ne da nufin soyayya? Ko kai da aka ba wannan dama an ce da kai ka aura, ba cewa aka yi ka tsaya kulawa a waje ba." To masu sauraron mu, ina ga duka nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni ya Hanifa nake cewa mu ne lafiya.